Ƙaƙa ƙara ƙaƙa turƙashi na abota kallon wasan damben gargajiya. To albishirinku, ko kun san gumurzun damben nan da aka fafata tsakanin Shagon Bahagon 'Yan Sanda na ɓangaren arewa da Ɗan Alin Ba Ta Isarka na ɓangaren kudu, wato damben ƙarshe, wato damben final kenan na mota, wanda aka fafata shi ranar Ladi da ta wuce, wanda aka fafata shi a gidan damben Umaru Fiyalu da ke 'Yan Tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya, ranar 25 ga watan 7 shekara 2021 a gidan damben Umaru Fiyalin da ke 'Yan Tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya. An buga dambe turmi ɗaya ɗaya har turmi uku, wato minti uku uku sau uku, dambe ba ta yi gwani ba. Aka ƙara minti 3, wato na extra time, shi ma dambe ba ta yi gwani ba, wanda daga ƙarshe Shagon Bagon 'Yan Sanda ya samu rauni a fuskarsa. Wannan dambe an ɗaga shi zuwa ranar Lahadi 8 ga watan 8 shekara 2021, wato wannan Ladi mai zuwa kenan, za a fafata damben tsakanin Shagon Bagon 'Yan Sandan na ɓangaren arewa da Ɗan Alin Ba Ta Isarka na ɓangaren kudu. Wannan karin dambe za ta yi gwani, domin kuwa Shagon Bagon 'Yan Sanda ya ɗau alƙawari cewa lalle wannan dambe wannan kari sai ta gwani. Haka Ɗan Alin Ba Ta Isarka shi ma ya ɗau alƙawari cewa wannan dambe sai ta yi gwani. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, wannan Ladi 8 ga watan 8 shekara 2021, kar ku bari a baku labari a gidan damben Umaru Fiyalu da ke 'Yan Tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kun ga yadda aka samu tsaro a wancan lokaci, to wannan karin za a samu tsaro sama da wancan lokaci. Don haka ku yi tururuwa ku zo ku kalli wannan dambe na gwanaye biyu, Ɗan Alin Ba Ta Isarka na ɓangaren kudu da Shagon Bahagon 'Yan Sanda yaro baka jira na ɓangaren arewa. Don haka a ranar shi ma kaman wancan ne, kuɗin shiga ₦1,000 ne kacal. Kar ku bari a baku labari, ku zo ku bawa idon ku abinci. Wannan kari ma'abota wannan damba sun yi alƙawarin damba sai ta yi gwani. Don haka kar ku bari a baku labari, Bahagon 'Yan Sanda ne zai lashe wannan zankaɗaɗɗiyar mota ƙirar BMW ko ku Ɗan Alin Ba Ta Isar Ka? Wannan zan ce muku sai kun zo kun gani. Mu dai namu za mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a. Ganin mahimmancin wannan wasa ne yasa na nemi Shagon Bahagon 'Yan Sanda na tattauna da shi. Haka na nemi Umar Fiyalu shi ma tattauna da shi, mai gidan damban kenan. Na yi ƙoƙarin samun Ɗan Alin Ba Ta Isar Ka domin tattauna da shi, abu ya ci tara. Don haka biyo mu domin ku ji tattauna mu da Shagon Bagon 'Yan Sanda, sannan ku ji tattauna mu da Umar Fiyalu mai gidan damban da ke jihar Kaduna, domin ku ji yaya wannan damba za ta kaya, damba za ta yi gwani ko a'a. Ku biyo mu ranar Ladi, kar ku bari a baku labari. Kuɗin shiga a ranar ₦1,000 ne kacal. Ka riko ₦1,000 ka, kar ka bari kallo ya barka, kar ka bari a baka labari. Shagon Bagon 'Yan Sanda jarumi ne, baya jira a dambe. Dan Alin Ba Ta Isa ko za mu ce jaki ne sha duka, wato duka baya ka da shi. Don haka sai kun zo mu abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya barku. A ranar ƙarfe 4:30 taimaka a gidan damben Umar Fiyalu da ke Tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya. Sai kun zo mu abota kallon wasan damben gargajiya. To masu kallo da sauraro, muna tare da Shagon Bagon 'Yan Sanda, dan damba na ɓangaren arewa, wanda suka buga final tsakaninsa da Ɗan Alin Ba Ta Isarka na ɓangaren kudu ranar Ladi 25 ga watan 7 shekarar 2021. Shagon Bagon 'Yan Sanda, an ƙara sa wannan dambe ranar Ladi mai zuwa, wato wanda ya daidai da 8 ga watan 8 shekarar 2021, wannan Ladi din kenan. Shagon Bagon 'Yan Sanda, ina tare da kai. Ya kake kallon wannan dambe wanda za a sake maimaita tsakaninka Ɗan Alin Ba Ta Isarka?
Wasa wannan da za mu yi lafiya lau ne, akwai nasara.
To Shagon Bagon 'Yan Sanda, kun yi turmi ɗaya ɗaya har turmi huɗu Ladi da ta wuce, dambe ba ta yi kisa ba. Kuma a wannan dambe ya kake kallon dambe? Kana ga za ta yi kisa yanzu ko kuma dai?
Dambe ai tun wuri da a ce ya tsaya a turmi huɗu a wancan damben na yi mai tashi 34. To ka gani, da a ce ya tsaya da tun lokacin an yi kawai a yi a gama a lokacin, amma ana dambe eh na taho ban samun shi, na taho ban samun shi. Ita dama irin wannan kawai a tsaya a yi abin da kaloyi, to eh shi kaloyi ga shi, amma irin na mai tashi ya kai su 34, shi kuma ko ɗaya bai ba. To kaga da tun wuri da a ce an yi ya da tun tuna an yi abin an gama.
Shagon Bagon 'Yan Sanda, wannan dambe a lokacin da kuke dambe ka tashi ɗaya da har kusan 34, wato zuwa 33 zuwa 34. Kamar yadda ka faɗa, Shagon Ɗan Alin Ba Ta Isaka bai tashi ko sau ɗaya ba. Kana ganin wannan karan Ɗan Alin Ba Ta Isaka ba haka yake dan masa, me kake tunanin ya hana shi tasowa?
To wannan dai daga shi ne dai ban sani ba. Shi dama dai ai ba wai iya wannan haka ma, duk muna dambe da shi dama haka yake, bai tsayawa, ya dai in bi shiri ya gefe, ya dai in bi shiri ya gefe, bai taba tsayawa muna dambe wai mu haɗu mu koma mu koma. Tun da muka fara dambe da shi, in na taho ya dai in tsince shi can bai tsaya, ya dai wajen na ɗau kawo naushi wajen komawa ne shi ne shi ma zai kawo naushin shi.
To Bahagon 'Yan Sanda, wannan dambe kana da masoya, kuma ga damben nan an ƙara maimaita shi ranar Ladi, za a ƙara sa shi ranar Ladi, an ƙara sa shi ma ranar Ladin nan. Ya kake kallon masoyanka? Sun nuna maka goyon baya wannan Ladi da aka buga wannan final ranar Ladi?
Sun nuna min goyon baya, kuma wannan Ladin ma ina so su ƙara nuna min goyon baya. Duk inda wani masoyi na yake ina gaishe shi.
Shi, ina gaishe shi, ina gaishe shi, double double gaisuwa ma nake mai.
Shagon Bahagon 'Yan Sanda, wannan mota kana da ƙwarin gwiwa za ta zo hannunka?
Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da ta zuwa nuna.
Misali dan Alin ba ta isar ka, yaro ne shi ma wanda yake lokaci, kuma suna kuna kun shayin damba da shi ba a Kaduna kawai ba, a wurare daban-daban. Lokacin da aka buga damba ka ce bai tsayawa, wannan akwai wani salo da zaka canja masa na dambe?
Wannan salon ai duk sai mun je, yan kallo masu saurare dai za su ga irin salon da za a yi.
To da ƙarshe me zaka kira ga masoyanka da kuma shi ƙungiya gaba?
Ina gayyatan masoyana su taya mu addu'a, wannan wasa a yi shi lafiya a gama lafiya.
Shagon Bahagon 'Yan Sanda, kai taken ka shine shagon 'yan sanda, wato shagon jami'an tsaro. Wani kira ga jami'an tsaro, musamman 'yan sanda?
Su ma ina gaida su, ina gaida IG na ƙasa, ina gaida commissioner of police.
Umar Fiyalu, wannan dambe ka ce za a maimaita shi ranar Lahadi mai zuwa. Eh, wani ƙarin haske za ka yi game da wannan dambe da za a maimaita tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da ɗan Alin Bata Isarka?
Eh to, gaskiya ƙarin haske da zan yi shine ina jajanta ma 'yan kallo sosai 100%. A bisa abin da nake jajanta musu, saboda ran da aka yi wannan final ɗin mun dan samu akasi, amma ba a wurin wani ba ne, a wurin shiga ne. Gate ya riga ya cushe sakamakon rashin zuwan 'yan kallo da ba su da wuri ba, sai da yamma tubus suka zo. To saboda haka yanzu mun ɗauki mataki kwakwara wanda idan mutum ma bai da tiket ba zai shigo harabar wurin gidan, wurin bakin gate ɗin ba, balle a samu wannan cunkoson. Kuma abin da nake kira da 'yan kallo, wannan dambe an yi shi, za a sake yi shi. Saboda haka wannan dambe za mu fara shi da wuri-wuri ne, saboda muna so in Allah ya so ya yarda wannan dambe da za a sake yi, da izinin Allah sai ta fidda gwani in Allah ya so ya yarda.
Wannan dambe yaushe aka sashi?
Ranar Lahadi 8 ga watan August kenan.
Wannan 8 ga wannan wata da muke ciki.
Eh, in Allah ya so ya yarda.
To Umar, wannan dambe wanda aka yi shi da ta wuce, dambe an yi turmi kusan huɗu har da extra time wanda ya sa dambe ba ta yi gwani ba. Wannan akwai wani mataki da za ku ɗauka ne na ganin cewa damben ta yi gwani yanzu?
Eh, akwai mataki da za mu ɗauka. Mataki da za mu ɗauka shine za mu fara damba da wuri. Idan muka fara yin damba da wuri, duk yanda za ta kai ta kaya, wani da kanshi in gajiya ta gajiya zai saki yaban ma wani.
Dambe ana ganin cewa damben final ba a shata layi. Me yasa damben final ba a shata layi?
Eh to, gaskiya shi dambe final, aka ce ma dambe ya zo final, to abu ne wanda sai an yi taka tsantsa. Maganar layi gaskiya yana iya kawo kayaniya, tunda dambe ne wanda ya zo na ƙarshe. Kuma final na damben mota a ce an ci shi da point, kaga ai ba a fitar da gwani ba, ko ba haka ba ne? Kyan final a ce an bige mutum ya faɗi, to shine aka san an samu zakara a ciki.
Wancan kari da aka buga dambe akwai wani ƙalubale da ka samu?
Gaskiya ni ban samu kalubalen komai ba wallahi, ina ma Allah godiya, an yi lafiya kuma an tashi lafiya. Kalubalen da na samu ɗaya ne kawai, wurin cunkoso wurin shiga gidan dambe.
To wannan karin
Kuma wannan abin da yasa aka samu saboda rashin zuwan matakan tsaro da wuri. Amma nan karan tun ƙarfe 3 in Allah ya so ya da mun yi arranging komai, matakan tsaro da komai da kowa, kowa ya yi ready in Allah ya so ya yarda.
Eh, wannan kari ganin cewa ka tsara komai, kana tunanin cewa za a fara wasan da wuri kenan?
In Allah ya so ya yarda.
To abu na ƙarshe, wani kira zaka ga 'yan kallo?
To kira na da zan yi da 'yan kallo shine dai abu da zan gaya musu cewa wancan damben gaskiya kusan ba damba aka yi ba, sharan fili aka yi. To wannan fa dambe da za a yi ya zama dole ƙa'ida in Allah ya so ya yarda sai wani ya faɗi. Tunda za mu fara damba da wuri ne, za mu yi mu yi mu yi, in ma baka faɗi ba da kanka za ka zauna, ko naushi bai kada kai ba, gajiya ma da kanka za ka zauna ka ban mu abokin dambanka.
Ku da Allah ku kawo tafa ga
Sarki ya
Shaka mai kaga shaka goga.
Mai
Zaki Cin magudun kagawa. Ba a cin magudun na yaƙi, ba a cin magudun.